Idan mutum ya fito ya ce a zaɓe shi, sai an gano me ya yi ma al'ummarsa, me ka taɓa yi kamin ka fito ka ce za ka yi. Tana sensitizing ɗin mutanen jihar Zamfara kan manufofin Atiku da Dauda idan Allah ya ba su gwamnati. Sannan a wannan ƙungiya da ke ganta Atiku Dauda ta yi ƙoƙarin wayan ma mutane da kai muhimmancin hitowa ka yi zaɓe, domin idan kowa ya ce ba zai hito ya zaɓe, saboda mutane sun ɗauki siyasa a matsayin wurin da ake yaudara. Kamar yadda ka sani, shika-shikan siyasa guda 100 ce, 99 ƙarya ce, guda ɗaya ƙarya gaskiya. Kullum ita wannan 99 jayayya take da kwara gudan nan, walau ta rinjaye ta, walau ita ta rinjaye ta. So mutane sun ɗauki, kamar yadda Bature ce, siyasa is a dirty game. Therefore, yau an yi siyasa an yaudare ku, gobe an yaudare ku, jibi an yaudare ku. Sai mutane suka ɗauki a ita siyasa abu ne wadda in kai toyinta to babu gaskiya, har an kai ga waɗansu suna cewa su sun daina siyasa. So ita wannan group ɗin da ta fito tana sanar da mutane cewa a'a, siyasa yancin ka ne, ka fito ka yi shi, domin idan ka naɗa hannu ka ce ba ka yi, wancan ce, sai a wayi gari wa'an za su shugabance ku ba wa'an da ya dace ba ne. Amma idan ka hito ka yi ƙoƙari shiga ciki don ka mai da abin nan gaskiya, wannan shi zai baka nasara. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da wannan foundation ke yi, tana sensitizing ɗin mutane na ma'anar siyasa, su fito siyasa. Da ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a ita wannan foundation tana haɗa mutanen cewa gone are days da mutane ke zuwa su ce ku zaɓe mu, ku zaɓe su. Yana da kyau idan za ka yi zaɓe ka ga da za ka ba. Idan mutum ce zai baka riga, sai ka diba ta waya ce. To idan ka diba can inda aka fito, musamman a developed countries ko kuma developed state, idan mutum ya fito ya ce a zaɓe shi, sai an gano me ya yi ma al'ummarsa, me ka taɓa yi kamin ka fito ka ce za ka yi zaɓe a zaɓe ka. Wannan su ake dibo kamin a zaɓe ka. So wannan yana da cikin abin da ita wannan foundation tana fito tana faɗa mutane muhimmancin siyasa. Sannan a wannan issue ɗin da ake na cewa mutane suna karɓar voters card ana ba su kuɗi, ya kamata mutane su bari su zo su zaɓen mutane, su zaɓi kansu abin da zai zama masu alkhairi. Wannan yana da cikin manufofin da ita wannan group ɗin take, kuma tana haɗa kawunan a ƙungiyoyi a cikin Zamfara domin ta faɗa masu a me ya dace a yi, me ya kamata a yi. Sannan wannan foundation tana ƙoƙarin ta faɗa matasa cewa gone are days da matasa suke fitowa suna abin da bai dace ba. Ya kamata matasa su sani me ya kamata su yi domin gobensu, domin a kowane matashi da mu mun san halin da muka cika mu ga lokacin. Muna ƙoƙarin mu sanar da mutane cewa time yayi da ya kamata kowa ya san ciwon kai ne, domin ya zo shi abin da zai kawo ma jihar su ci gaba, ba don kansu ba, amma saboda yara, future generation yet unborn. Domin idan za mu ci gaba da tafiya a haka, a Zamfara yau babu zaman lahiya, gobe gashi matasa ba su fito suka gano cewa me ya kamata su yi, to za a waye gari mutanen da za su tasowa ba za su isko wannan tafiya haka, kuma ba ci ba ne gaba gare mu. So wannan yana dalilin cikin wannan foundation aka kirkiro ta don ta yi sensitizing mutane, musamman youth, domin matasa su ne ƙashin bayan kowane al'umma. Idan matasa suka lalace, to wannan al'umma za ta lalace. Idan matasa suka zama mutanen ƙwarai, wannan al'umma za ta zama mutanen ƙwarai. So wannan shine manufofin, kaɗan daga cikin manufofin wannan foundation. Wannan foundation tana da manufofi da dama wanda take son ta faɗa mutane, amma lokaci bai ba. Idan lokaci ya yi nan da 'yan kwanuka, in Allah ya so da mutane za su ga menene main aim objective na ita wannan Atiku Dauda Support Group.
Wannan ƙungiya a jihar Zamfara muna da ƙananan hukumomi 14, kuma wannan ƙungiya kamar ita ce uwa a nan, don a nan aka fara kafa ta. Shin ko kuna da a sauran ƙananan hukumomi, kuna da wasu ƙungiyoyi da ke aiki ƙarƙashin ku, ko nan ɗaya ne headquarter?
Alhamdulillahi, na ji daɗi wannan tambayar da kai. Ko da wannan foundation ta zo, tana da abin da aka ce ma structure, domin structure shine the whole 14 local government da aka gare mu Zamfara, muna da wakilai na wannan foundations din. Kuma ba don bai kamata in yi bayani ba, da na faɗa maka irin abun da ta yi 14 local government. Sannan a Zamfara muna da ward 147, wanda a kowane ward wannan foundation ta zaƙulo mutane Na kirki waɗanda za su sensitizing ɗin mutane game da tafiya Atiku Abubakar. Sannan a Zamfara muna da polling unit, wato mazaɓa 3,529, har da tsohi da sabbin da an ƙara. Wannan foundation ta tafi kowane polling unit, ta yi sensitizing ɗin mutane kan tafiyar Atiku Dauda 2023. So idan ka diba a wannan foundation, kusan ta game ko ina Zamfara. Da zan faɗa maka irin mutanen da aka wannan foundation, to sai kayi mamakin da fito hita ya aka yi ta haɗa wannan mutanen. Zan ɗan ɓalla ma kaɗan daga cikin abin da wannan foundation ɗin ta yi. A kowane local government, wannan foundation muna da exco member guda 30. In ka buga 30 so 40 so 14, zai baka 420. A state level, wannan foundation tana da exco mutum 25. In ka hada na local government, zai baka mutum 445. Idan ka je polling unit 147 da ke mu Zamfara, wannan mutane, muna da mutane kusan mutum 20 a matsayin exco na wannan foundation, wanda in ka buga zai baka mutum 2,940. Sannan idan ka je ka diba a waɗanda ke gare mu 3,529, muna da kusan exco mutum 50-50 a kowane polling unit, wanda in ka buga za a baka kusan mutum 177,000 da yan kai. Total estimation wanda ake ce ma exco, muna da kusan mutum 180,000 da wani abu across the whole 14 local government. So wannan foundation ta yi aiki matuƙa domin kwaɗa mutane manufofin Dr. Dauda Lawal Dare da shi kuma Atiku Abubakar, wanda muke fatat in Allah so yarda za su kawo mana ci gaba da canji 2023 bi'iznillahi ta'ala.
Bayan bayyana manufofin Atiku da Dauda, shin akwai wasu ayyuka na tallafi ko na wani abu da ƙungiya ta gabatar wanda kila bayan waɗannan ayyukan da na ji kana ta faɗa ma jama'a?
Of course, ai wato Kamar yadda na faɗa ma, in ka diba tun wanda inda ka yi magana farko, ka ce coordinator na AKF Foundation, sannan kuma secretary general na Atiku Dauda Support Group.
Kamar da me da me?
Ita waccan foundation da ka gani tana aiki a ƙarƙashin wannan Atiku Dauda Foundation nan. Ta ba da tallafi da dama tun kamin wannan lokacin. Ta ba da tallafin gudunmuwar sabulai a car wash, ta yi ciyarwa irin ga azumi wanda yake akwai evidences da aka iya proving. Sannan ta tallafa ma 'yan gudun hijira. Sannan kuma ta kai ziyarce-ziyarce wurare dama, wanda inda ta ga wanda disaster za ta yi ƙoƙari ta je ta kai kamin mutane zo a tabbatar da an taimaka wannan mutanen. Wannan suna cikin abubuwan da wannan foundation ta yi ga jihar Zamfara.
Kasancewar tun da aka fara kafa ta har ya kawo yanzu ba a rasa 'yan ƙalubale, shin ko akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta a nan jihar Zamfara?
Of course, wannan ai
Duba da cewa a jihar Zamfara kamar gwamnati mai mulki yanzu gwamnatin APC ce, ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta ta wannan ɓangaren?
To alhamdulillah, ka san shi a wanda bai cikin gwamnati kullum shina samun ƙalubale da gwamnati. Wannan ya zama a kusan in ce abu ne wanda yake faruwa a cikin Zamfara. Da zarar kana a ɓangaren da ba na gwamnati ba, dole ka samu challenges daga ɓangaren gwamnati in one way or the other. So wannan ba komai ba ne illa abin da ake ce ma is a lovely atmosphere. Ko wacce zo mu zanna ya ce zo mu bata, isn't it? Kowa nasara yake nema, kuma akwai mutanen da dole idan ka fito ka ce za ka yi abin da ya dace, wasu ba son abin da ya dace nan, dole ka samu challenges. Kamar yadda ka sani ne, ita gaskiya yanzu ta yi karanci. Duk ka fito ka ce za ka yi gaskiya, to ka shirya talkamin ka, za ka yi gudu. Amma ita dama an ce gaskiya ko ba daɗe sai ta yi prevailing. So ba mu rasa ƙalubale can da gobe nan, tunda kai ba kai da gwamnati ba, sannan kuma kana neman ya za ka kawo gwamnati therefore wanda a gwamnati kuma yana neman ya za shi koma. So abu ne wanda za a aje shi on the table, ka gani kai menene kai, kai kuma menene za ka yi. To wannan yana cikin kalubalen da ita ba ƙungiyar ma, jam'iyyar gaba ɗaya take fuskanta.
Masha Allah. To bari mu duba a ɓangaren nasarori, kasancewar dukkan ƙalubale yana tare da nasara. Wa'inda nasarori Atiku Dauda Support Group ta samu a jihar Zamfara tun daga kafa ta har ya kawowa yau da nake wannan maganar da kai?
To alhamdulillahi, wannan foundation Atiku Dauda ta samu nasara 100%, domin akwai abin da ake ce ma public opinion, wato ra'ayoyin mutane. Idan ka zo na inda duk ka ga mutum 10 ko 20 ka je shiga hawai, Za a gano ra'ayin mutane. Akalla cikin 10 sai ka samu mutum 18 wanda suke suna supporting wannan tafiyar ta Atiku Dauda a Zamfara. Sannan dibo da irin abubuwan da shi Atiku inda da ya kai ziyarce-ziyarce, za a ga yadda dubun dubannin mutane suke fitowa suna maraba maraba da zuwan Atiku a wannan jihar. Sannan a ƙaramin misali zan baka, dan majalisar mu Bello Hassan Shinkafi mai wakiltar Shinkafi ya yi taro kwanukan baya. Ai kaga irin mutane suka fito, local government kenan guda biyu. To ina ga shi ɗan takara HE ya hito ya ce yau zai flag off ɗin tati, ai sai Zamfara ta rasa masoka. Therefore wannan foundation na Atiku Dauda ta samu karbuwa a jihar Zamfara 100%. Ba na shakkon gobe a fito a ce a yi gwaji, bi iznillahi ta'ala za mu yi accelerating, sky is our limit, Allah so yadda.
To Honorable, daga ƙarshe a menene kiranka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar PDP?
To kiran zan ga al'ummar jihar Zamfara shine a su fito ranar zaɓe kwada kwarkwatan su, su zaɓi a Atiku da Dauda 2023. Atiku a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasar Najeriya, Dauda a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Sannan kuma su zauna lafiya, kada su ja faɗa, kada su yi takala, domin inda aka fito Zamfara an san mu jiha ce ta zaman lafiya. Ina kira ga matasanmu mata da kwarkwatan musu hito su zaɓi Atiku Dauda 2023, kuma su yi addu'a Allah shi kawo mana zaman lafiya a cikin jihar Zamfara. Wannan shine kirana.
Bari in ɗan dawo da kai baya kaɗan. Ƙila akwai masu son ko suna da ra'ayin shiga wannan ƙungiya ko wannan tafiya taku ta Atiku Dauda Support Group. Ina ne adireshin ku, kuma ta yaya za a yi a shiga shi? Akwai wani form ne da ake cikawa ko koya al'amarin yake?
Ito ai Atiku Dauda Support Group foundation ce wadda ta ke gangamin dukkan wani ƙungiya ko association cikin jihar Zamfara. Ba sai an cika wani form ba, amma mun yi kira ga kungiyoyi wanda suke da ra'ayin tafiyar PDP a jihar Zamfara, sukan zo su kawo structure ɗinsu, kuma mu shigar da shi, mu yi recording ɗin shi cikin files ɗinmu, kuma mu gana da su, mu ji menene manufofinsu, kuma wani irin gudunmuwa za su iya kawo ma Atiku Dauda 2023. So wannan shine hanyoyin da muka yi muka samu duk waɗannan mutanen. Sannan kamar yadda ka sani, ita wannan office tana Anguwar Dallatu, a opposite ya samu communication, a Tudun Wada, Gusau, Zamfara State.
To Honorable, ko in ce Malam Aminu AA Kanoma, muna godiya akan wannan lokaci da ka bamu, kuma da fatar Allah shi shige mana gaba, shi bamu nasara a dukkanin ayyukanmu.
Muna godiya ƙwarai, alhamdulillah.
To masu kallon mu, Kun dai ga da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Aminu AA Kanoma, coordinator AKF Foundation for Good Governance, sannan kuma secretary general Atiku Dauda Support Group da ke nan Zamfara.
muna godiya ƙwarai gaske.
Duka-duka a madadin waɗanda suka taimaka mani wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci ya zo muku, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur ɗan kullum Gusau, nake cewa ku tare mu a wani mako.